Jama'a, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu daga nan Fact News Hausa. A yayin da muka samu bakuncin Hajiya Aisha Ibrahim Isa, wacce ɗaya ce daga cikin waɗanda suke wayar da kan al'umma akan zamantakewan aure da kuma wayar da kai akan wasu muhimman abubuwa da suke lalata zamantakewan aure ko kuma su rikita. Sannan ita ɗin ce dai mamallakiyan Waraka Temple. Za mu tattauna da ita kuma za mu ji da me za mu fara. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu ji tsokaci game da tarihinki.
Ni sunana Aisha Ibrahim Isa, ni haifaffiyar garin Kano ce, a nan kuma na yi duka makarantun da na yi daga na allo har na boko, sannan kuma na yi aure, ina da yara, alhamdulillah.
Yaya aka yi kika samar da wannan kamfani na Waraka Temple, sannan kuma me Waraka Temple yake yi?
Waraka Temple ba shi ne kamfanina na farko ba. Before ni marubuciya ce, mukan rubuta abin da muka ga ya shafi al'amarin da ya jiɓanci aure. Daga baya muke rubuta gyare-gyare irin na ma'aurata, muke rubuta magunguna irin wanda suka shafi aure. To sai na ringa samun kiraye-kiraye na cewa ya kamata mu ringa sai da kayan haɗa magani ko kuma su kansu magunguna. To in aka tambaye ni dai, tambayan ta yi yawa, sai muka fara sai haɗa maganin muna saidawa. To a lokacin da sunan littafi na aka fi sani na Ki Gyara da Kanki. Ba mu buɗe Waraka Temple ba sai daga baya-baya. Sannan kawai ina zaune na yi deciding, because da ni ban san ana yin TikTok ba ma. Sai wani yake gaya min ya ga wani abu a TikTok, sai na ce, "Ok, har manya ma suna yin TikTok?" Sai ce suna yi mana. Sai na ce da yara na to su ɗora min TikTok. Da suka ɗora min TikTok, sai na ce, "Ok, wannan zai iya zama anti-depression kuma zai iya zama gurin wayar da kai na al'umma." Sai na yi amfani da wannan damar, ina zaune ni kaɗai kawai na buɗe TikTok ɗina na rubuta Waraka Temple. Because ni na san abin da nake yi ya danganci warkarwa na damuwar mutane. To da haka Waraka Temple ta fara.
Daga buɗewa zuwa yanzu, kun tanadar da wani ofis ne da kuke ganawa da su ma'auratan yayin da kuke ba su shawarwari, ko kuma dai har yanzu akan yanar gizo kuke?
Da akan yanar gizo muke, amma wannan lokacin mun buɗe ofis ɗinmu a nan Abuja wanda za a ringa ganawa da mutane baki da baki maimakon da muke yi online. Na online ɗin ba za mu fasa ba saboda mutanen da Abuja ta yi wa nisa. Amma dai wanda Abuja ba ta yi wa nisa ba, muna nan a Airport Road muna gabatar da premarital classes da marital consultation da abubuwa da yawa da suka shafi rayuwar ɗan adam.
Ma'ana tun kafin a fara auren ko kuma a yi auren kuna ba da shawarwarin irin mutumin da ma ya kamata a aura ɗin, ko kuma ana ba wa ma'auratan shawarwarin yadda za su gudanar da zamantakewa ne ba tare da sun samu matsala ba?
Tabbas muna gaya wa mace wane irin miji ya kamata ta aura. Muna gaya namijin shi ma wane irin mace ya kamata ya aura. Wannan a yaya ma za ki a so ki a aure ki, kai kuma a yaya za ka yi ka ga ka zaɓa wa ‘ya'yanka uwa ta gari. Wannan muna yi. Sannan bayan an shiga auren, ko in ce kafin a shiga auren, akwai skills da muke bayarwa wanda in ta shiga gidan auren ba ta ringa kwaɓe-kwaɓe haka ba. Because auren da za ka ga namiji zai iya jure kurakuran matarsa har na tsawon wani lokaci sanda za ta yi hankali. Amma yanzu duba da rayuwar da ake ciki ta komai a hannu a hannu, kawai so yake in ya gama wahalar auro ta ya zo ya tarar da yadda yake so, like perfect woman. To idan ba wannan skills ɗin, ta je masa da iya wanke-wanken da ta iya a gida, da iya shara, da iya girki, da iya goyo. To wannan baya gamsar da namijin yanzu. Yana son wasu abubuwa na ɓangaren tarairaya da ƙawatarwa da kwalliya da burgewa. To duk sai mun koya musu. Saboda ina gaya wa iyaye da ki cika kayan ɗaki ki kai wa ‘yarki ba skills ɗin nan, to gwara ki rage ki ba ta skills ɗin.
To kuma iyayenmu na Hausawa musamman, ba wata intimacy tsakanin iyayen da 'ya'yan da za a irin kowane zance da ya kamata. Yarinya
Janyo su a jiki sun zama makusantansu sosai yadda ya kamata.
Yau wajen iya janyo da ake musu a jiki bai wuce ta a kai su makaranta su dawo da yamma a kuma tura su makaranta ba. Ita kuma rayuwa aure tana buƙatar ilimi mai yawan gaske, wanda in kin ga kaza kaza ne, in miji ya shigo yayi kaza kaza ne, in ranki ya ɓaci kaza zaki, in yana cikin ɓacin rai mijinki kaza zaki, in kun ɓata kaza zaki, in kina so ku shirya kaza zaki. Ka gane? To iyaye mata, Allah ya saka musu da alheri, akwai nauye-nauye. Za ka ga wasu iyayen kullum fafutukar me za su ba ɗa ya ci ya sha ya makaranta suke yi. So ba su da lokacin ba da wannan skills ɗin na gidan aure. Sai ka ga yarinya kawai da ta zama budurwa ana cewa ki fitar da miji. Wata ma haka za a yi ta ingiza ta, ana pressuring ɗinta, ta kawo miji, ta kawo miji. Which ba a gaya mata wani irin miji ya kamata ta aura ba, wani irin dressing za ta yi in tana yi miji ya zo, wace irin addu'a za ta rinƙa yi miji na gari ya samu.
Har da abin da ya shafi addu'a.
Har da abin da ya shafi addu'a, because addu'a ita ce take leading Allah ya ma zaɓin mafi alkhairi. Saboda za ka ga mutum gashi ya haɗu irin yadda take so ɗin, sai tana shiga sai ta ga wani different mutum ba irin wanda ta zaɓa ba. Amma addu'a da yake Allah Subhanahu Wataala shi ya san gaibu, shi ne zai karɓi addu'o'inta da za ta yi, ya zaɓa mata irin wanda ya dace da rayuwarta, saboda shi ya halicce ta kuma shi ya halicci wanda za ta aura.
Da yake muna yankin da ya shafi Hausawa ne, wace matsala ce waɗanda kuka fi cin karo da su a daidai wannan gaba?
Idan ka cire talauci da kowa yake neman tsari da shi, to matsalolin aure suna damun Hausawa. Saboda ana shiga da ka, shi bai sanya ake ba, ita bata sanya ake yi ba. Kuma aure shine ake shigar sadaka ba a karatunsa. Ta je ta karatun lauya, sai ta je ta karatun jarida, sai ta je ta karatun zama likita, which kuma duk ba lallai ta zama wa'innan abubuwan da ta karanta ba. Amma aure da ya zama dole za ta shige shi kuma ba ta yi karatunsa ba. To sai ka ga lauyoyi su ne mana kuka, likitoci su ne mana kuka. Ko menene profession ɗin mace a gidan aure kuma tana rikicewa ta zo mana.
Yaya kuke tunkarin ba su shawara akan irin waɗannan matsaloli?
Babu wani gidan aure iri ɗaya. Kamar yadda nake faɗa, kowacce da matsalarta, kowacce in ta bugo da abin da za ta faɗa, kowacce da abin da za ta ce tana neman solution a kansa. To Allah yana iya mana, tunda kaga dama farko ba yin kanmu ba ne, kusan in ce al'amari ne wanda ke daga gurin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. So shi muke roƙa ya guiding namu akan duk matsalar da ta zo gabanmu, Allah ya ba mu ikon warware ta, kuma Allah yana bayarwa.
Mutane suna zargin kamar matan yanzu, musamman waɗanda suke so su yi auren ko kuma waɗanda za a ga sun daɗe ba su yi auren ba, suna jira su samu wanda suke so, sannan kuma suna lissafa wasu kamar matakai da idan mutum sai ya cika ya kamata su aura. Wata ta ce tana buƙatar mai kuɗi, wata ta ce tana buƙatar mutum kyakkyawa, wata ta ce kaza kaza. Kamar menene ya kamata mace ta fara la'akari da shi a jikin wanda ya kamata ta aura?
Shi yasa yanzu ake ta cewa aure ya yi wuya, saboda kowacce tana jiran full option. To kuma shi Allah Subhanahu Wataala bai tsara duniya akan haka ba. Ya tsara duniya wani sai ya yi auren ma sannan zai samu buɗin, wani sai ya yi auren ya haihu buɗin zai zo, wani sai ya ƙara ma mace ta biyu sannan buɗin zai zo. To in kika zauna duk kina jiran full option, yana ina? Bai zama full option ba sai ya aure ki. Ke ce cikamakon rayuwarsa, ƙila da za ku zo Allah ya haɗa arzikinku ku tashi tare. To in kin zauna yana kallon ki kina kallon sa, akwai wanda ta zauna a ƙofar gidansu yake hira, amma aka ringa cewa ba miji, ba miji, ba miji. A lokacin yana ganin in ya mata magana ba ta yadda ba. Sai da ta yi shekara 30 da kusan uku ba ta yi aure ba, sannan shi ɗin ya zo ya aure ta, sannan Allah ya ɗaga su. Haka tunaninta ya ɓata mata lokaci, which da ta tafi, duk da an san komai lokaci ne, dama tsarin Ubangiji a haka yake, amma muna dawo da tunaninmu baya mu ce to wannan in dai yana da addini, yana da nagarta, Yana da sana'ar da za ta riƙe ni, to bari in settling. Shi latti a aure ba shi da fa'ida sosai.
Akwai wani abu da kike yi ne wanda kamar ya shafi a ce dalilin aure, ko kuma da kin tsaya a ɓangaren idan ma'auratan sun zo a ba su shawarwari?
Mun fara dalilin aure sakamakon mutane da suke zuwa su ce a nemo musu mata. To amma na ga abubuwan za su yi min yawa, sai na dakatar da wannan. Because daga ɗan farawar mu har mun haɗa aure kusan guda huɗu. To amma in ka haɗa dalilin auren, za ka ga macen na kallon ka, namijin na kallon ka. Su ma suna so. To ba na so abubuwan su yawa, sai na dakatar da dalilin aure tunda akwai masu yi. Mu dai in ana cikin auren muna yin yadda zai zauna lafiya. Kafin a shiga muna yin yadda za a shige shi da shiri da ɗamara, insha Allah.
Waɗanne matsaloli ne aka fi kawo muku ga ma'auratan?
Complaint ɗinsu, mijina baya tatawa, ya fi bai da hankalinsa waje, ya fi mai da hankalinsa kan waya, ya fi mai da hankalinsa kan chatting da wasu matan a waje.
To me kuke gaya musu, ko kuma wace shawara kuke ba su matan a irin wannan gabar?
Ai daga farko akwai abin da ya sa hankalin nasa ya bar kanta.
Menene?
Abubuwa ne da yawa. In ba ta da skills, idan dai har mijinki zai dawo daga gurin nema na abinci, ki dasa masa ƙorafi daga shigowarsa, ka daɗe baka dawo ba, ba zai bata fuska ba. Ko ta ringa masa mita nagging, ba zai bata fuska ba. Ko ta ringa monitoring ɗinsa kamar ita ta haife shi, tana nuna sai ya yi daidai lallai, to ba zai bata fuska ba. Namiji yana gudun ƙurewar da matarsa za ta yi masa, sai ya daina bata fuska. In ya daina bata fuska, ita kuma sai ta ɗauka wani change man ne ko kuma wani wulaƙanci ne da yake faruwa yake mata wannan. Shi kuma gudun da abin da zai faru ne. Ko ta ce yana dare. Na ce to kin iya hira da shi in ya dawo? Wane kalar shiga kike in ya dawo? Kin iya initiating sex? Ce ai ba na yi. To ba kya yi, me zai dawo ya yi? Sai ya tsaya ya yi hirarsa dare ya yi a gurin abokansa, sannan sai ya shigo gida. Yanda in ya shigo minti 5 za su yi magana, ya yi bacci, ta yi bacci. Saboda akwai abin da ya shiga ƙwaƙwalwar matan da ake wa aure tun daga bisani ne wannan. Yanzu ne research na daɗa ganowa. Saboda namiji ne yake zuwa ya ce ina son ki, da Allah ki aure ni, ga kaza kuɗin zance, ga kaza kuɗin gaishe da iyaye, ga kaza na lefe, ga kaza. To sai ta ɗauka wannan tattashin da wannan rarrashin da wannan kama zuciyar da ya yi mata shi zai ci gaba da yi a gida. To kaga ta saita mindset ɗinta haka.
Akan haka.
Akan haka. In aka zo ta ga ya naɗe, shi kuma ya zama boss, ya ɗaura mata, yana so ta dawo masa da wannan abin da ya bata, ya ribato ta ta zo. To shi ita kuma ta gagara bayarwa, kullum she expect ya dawo wannan rarrashin da no sorry, no thank you, da kar ki damu ba komai, da ga kaza na siyo miki, da waya, kin ci abinci, safe, rana, dare. Ta manta wannan reality aka zo, ta manta wannan an shekara, ta manta wannan an gagga abubuwa kala-kala. Da abin da ta ɓoye a da yanzu ya zo ya gan shi physical. Da abin da ta yi wa kaskarima ya gan shi. Gurin ƙoƙarin ya ci gaba da wannan nuna mata son, sai ta masa ƙorafi, sai ta mita, baka kaza, baka kaza, baka kaza. Shi kuma ba zai gane cewa wancan abin take nema ba. Sai ya fara ganin shi ba irin wannan matar ya shirya aure ba. Shi ya za a yi aure ya zo ya matsa masa? Daga aure shi an lissafa za a ji daɗi, za a yi wane ne. To sai ya fara canja mata. Sannan akwai wayanda suke su kuma mazan ne za su shiga da lissafin an ce gidan aure akwai daɗi, akwai soyayya, akwai burgewa, akwai zama boss, akwai kaza. To da ya zo ya ga ba wannan, sai ya ga kamar duk an masa packaging, shi bai samu abin da yake so ba. To wannan shine abin da yake fara ruɗe gidan aure. Saboda akwai wanda zaka ga muna musu lecture, muna cewa a yi haƙuri, su ce a irin wannan son da nake mata har sai na yi haƙuri, ko irin wannan son da nake masa har sai na yi haƙuri. In ce ha ta yi haƙuri dai, zaka ga abubuwa differently.
Because ba gida ɗaya aka raine ku ba, daga gidansu ta taho da kalar tarbiyyarta, daga gidanku ka taho. Wannan zance da kuka ga kuna yi, ra'ayinku ya zo ɗaya, ba a fito filin daga ba ne. To in aka fito filin daga, a nan halin kowa yake bayyana.
Wani namijin shi yana ga cewa idan an ce ya dinga dawowa gida da wuri, kamar abin zai shafi aikin da yake yi. Kuma idan ya shafi aikin da yake yi, aikin yana gani yana yin sa ne don ya rufa musu asiri da shi da ita har da 'ya'yan da za su haifa. Sannan ita kuma tana nuna tana buƙatarsa ya dinga zuwa gida a daidai kan lokaci. Wace shawara kike ba su?
Wani business ɗinsa akan waya yake, sai kin ƙyale shi yayi. Wani kuma ya je ya yi buga-buga business ɗin ya gaji, kwakwalwarsa tana buƙatar hutu, sai ya hau social media ya ɗan yi kalle-kallensa, zuciyarsa ta samu ta relaxing. Wani kuma bata tanadan masa komai ba na ita da za ta faranta masa, amma tana so ya zo ya zauna. Ya kalle ta, ta kalle shi, me za a ce? So dole sai kin gane yanayin aikin mijinki. Da yawa akwai wanda zaka ga mun zo mu musu therapy, idan na tambaye ta me yake miki specific, baya hira da ni, baya mun chatting, ko in na yi masa chatting baya reply. To ni tunda ina hulɗa irin ta buga-buga, kusan irin ta maza, nake ganewa, sai in gaya musu in ce idan fa kana cikin buga-buga ba ka so wani abu ya tsai da kai a waya. In a chatting kake, Allah Allah kake ka sallami customers, Allah Allah kake kai replying chat, saboda shi namiji ya fi ka hango ina abincinsa zai fito, ba a soyayya ba ne. Namiji kwata-kwata soyayya ba ta cikin tsaransa. Ya nemi ki ne don ya ɗauko ki a matsayin mata. Ya nemi ki tausayi, ya nemi ki jin ƙai, saboda Allah Subhanahu wataala ya sa wannan a cikin gidan aure. Amma ba don haka ba, shi namiji completely a cikin neman kuɗi yake, a cikin neman matsayi yake, a cikin neman mulki yake. Amma haka suke dropping abubuwan su zo su baki time ɗin da muke cewa su bayar. To in sun zo da precious time ɗin, sun haƙura da wasu abubuwan, ita kuma ƙorafi za ta yi.
Kamar su mazan, ta wace hanya suke cutar da zamantakewar iyalansu mata?
Rashin sauraro. In dai baka tsaya ka saurari matarka ba, baka san damuwarta ba, to akwai matsala. Sannan wasu mazan ba appreciating. Duk abin da za ta yi ba za su nuna ta burge su ba. Wannan abin ya wa mata ciwo. Sannan rowa. Kullum kai kana zuba mai ka fita, kana yin ɗinke-ɗinke sababbi, kana yin siyo abin da ranka yake so ka ci. Amma ita ka dabaibaye ta, in ban da cefane ba abin da kake kawowa. Shin ba ta da gyaran gashi da kake gani a waje ya burge ka wasu matan? Ba ta da skin care da za ta siya? Ba ta da underwears da za ta siya? Ba ta da biki da ake gayyatar ta? Ba ta da anko? Ba ta da kaza? Duk sai ka ga ya takure rayuwar mace, iya abinci kawai yake bata. Amma kullum zai zo ya bata labarin na sai fili a guri kaza, na sai gida a guri kaza. To sai ka ga matarka har ta fara jin kishi da wayannan abubuwan da kake siya. Shi a ganinsa tanaji yake musu na gobe, ita kuma a ganinta an mata kishiya da wayannan abubuwan, because za ta so tana ɗan lasawa. Iyayenmu na da an sani za su riƙo leda, ɗan tsire ne, balangu a ciki, ɗan rake ne, ɗan kankana ce, komai dai zaka ga. Kuma zaka ga hatta ashana siya suke. Sannan za a ware lokaci, ba sai sallah ba, a yi wa mace sutura. Wani namijin in yi wa kansa sai yi wa matarsa, amma namijin da zai takure matarsa, kaga ibin kayan gyara da muke siyarwa ba ta da hanyar siyan su, kuma wai yana so ya ganta fes fes.
Kamar yadda yake ganin na waje.
Kamar yadda yake ganin na waje. So sai ka tarar wani namijin yana ta ƙara kwaɓawa, ya ƙara auro wata ya dasa ta a wannan, ya kuma ƙara auro wata ya dasa ta a wannan. Ba za ka ganta perfect ba, saboda sai da kuɗi ake yin komai, kuma sai kuɗi na girmawa. So muna ba wa maza shawara, ko ka bar matarka ta yi sana'a, ko ka sa mata salary ƙarshen wata ta san tana da wannan. Sannan ba sa ɗaukar su a ɗan fita waje a zagaya. Rai dangin goro ne, ban iska ike so. Ka ɗauke ta yau, ina za mu je mu ɗan yi kallon kaza, ko baka kashe ko sisi ba, ko ka ɗauke ta ɗan ice cream ɗin da bai wuce 2,000 ba, ka sha na 2,000, ta sha na 2,000, za ta ji sanyi a ranta. Abubuwan da mata suke going through.
Ba ma sai mutum yana da kuɗi, irin kowa a level ɗinsa.
Kowa a level ɗinsa. Wani in ya ɗauke ta sun fita ma, su siyo gyaɗar su su zo su ci. Gashi nan abubuwa ƙanana ƙanana. Ita mace ba ta raina abu. Akwai wadda ta gaya min, ta ce slippers aka siyo mata, a dalilin haka Ta ba mijinta haɗin kan da ya samu nasara a wani abu. Mata, maza suna mantawa addu'an matansu sun tana da tasiri a cikin rayuwarsu. Haka zalika kyautatawa mata yana da tasiri a cikin ɗaukakarka. To in duk ka rufe mata wannan ƙofofin, ta ina kai ma za ta zauna ta duƙufa ta gaya wa Allah naka buƙatun, ta gaya wa Allah ya buɗa ma? Saboda buɗinka in ka samu, kanka ka samu ka ajiyewa. Amma shi ɗan adam yana son alkhairi ko ya ne. Ka manta da ka je neman auren, alkhairin kai ta yi har ta biyo ka. In ka shigo kuma kana ganin ka yi winning, sai ka rufe ƙofar kowane alkhairi. Murmushi ba zai yi ba, hira mai daɗi ba zai ba, kalma mai daɗi ba zai bata ba. Ya yi mu'amala aure da ita ma ba zai nuna ya ji daɗi ba, sai ya nuna kamar ita ya taimaka. Kullum tana yin kwalliya yana kushewa. Wata ta kira ni ta ce min kullum sai mijinta ya ce kamar bata waye ba. Ta sa riga ya ce kamar bata waye ba, ta yi ɗaurin ɗankwali ya ce kamar bata waye ba, za su fita unguwa ta ɗauko jaka ya ce kamar bata waye ba. Dan Allah anti, me waye wannan da yake nufi? Na ce ki tambaye shi, shi ya faɗi me wayewa a gurinsa. In kana son matarka ta zama kaza, kai za ka yi setting nata. Ka kaddara cewa wannan da ka ɗauko a gidansu dama bata auri wani mijin ba da zai nuna mata. Kai ne mijin da ka ɗauko ta, kuma kai za ka nuna mata abin da kake so, saboda bata san zuciyarka ba, ba Allah musur ba ce. In ba wa'anda Allah ya ke taimaka su shiga class zo mu ce musu to an halarci namiji da son kaza, da ƙin kaza, da in an ɓata kaza, da in za a shirya kaza, da in za a je mu'amala aure kaza. In ba irin wa'annan ba, to kuma wanda suke yin classes ɗin nawa ne? Amma aikin ka ne a matsayin ka na jagora.
Akwai wata matsala da take damun mata a yanzu, wanda kusan na ce mata da yawa kwanaki an yi ta samun waɗannan matsalolin a tsakankanin su ma'aurata, na rashin bacci. Sai ki ji mace ta je asibiti tana complain cewa ta kai kwana 10 ba ta yi bacci ba, wata ta ce ta kai kwana 8, wata ta ce ta kai kwana 10. Wannan rashin bacci ga ma'auratan, menene a tunaninki abin da yake janyowa?
Mata suna samun wannan matsalolin ta hanyoyi daban-daban. Akwai abubuwan da suke ƙasar rashin bacci da yawa. Wani abin ya danganci asibiti, wani abin bai danganci asibiti ba. Kaga kamar matan da shekarunsu suka ja da yawa, akwai pre-menopause, akwai menopause. In mace tana cikin halin kunci da damuwa, shi ma yana hana ta bacci. Kuma bacci shine abin da yake sa jiki ya samu damuwa. Daga bacci, in lafiya za a samu, daga bacci take samuwa. Rashin lafiya za a samu, daga rashin bacci take samuwa. To wannan rashin baccin akwai jinnu da suke kawo shi. Za ka ga in mace tana fama da shaiɗanu haka, to za ka ga ita ma baccinta yana taƙaita. Akwai kuma shaiɗanun da za ka ga su kuma na gado ne. Za ka ga wannan zuri'a gaba ɗayansu su activities ɗin dare suke yi, because su jinnu lokacin da suke tashi kenan magariba ce safiyarsu. To suna jikinki suna activity, ba za su baki ki bacci ba. Wata in tana ma kwancen tana so ta baccin, amma ta ji su suna ta activity a kunnenta. Ji ana zo ki tafi biki gidan wance, dafa kaza, ɗora kaza, sauke kaza. Wata kuma za ta ji ana taɓari. In mahaya dawaki ne, za ta ji sun hau doki suna sukuwa. To ta ya za ta yi bacci? Wata kuma ba ta jin magana komai, amma za ta yi ta juyi, ta juya nan, ta juya nan. To sai mun zo mun baza matsala a faifai mu gane premenopause ne, a menopause ne, a jinni ne, a'a takaicin ɗa namiji ne, a'a takaicin wasu 'ya'yanta ne da suka shiga wani abu, because yanzu ana ta samu.
Duk yana iya hana mace bacci.
Duk zai hana mace bacci. Kai ibin tsohon ciki yana iya hana mace bacci. Idan ta yi cikinta ya riga ya tsufa, to baccin zaka ga ko ta yi rabi da rabi ne. Shi yasa ya kamata maza su ringa tausaya mace. Ita mace abin tausayi ce, mace mai rauni ce, mace tana ɗaukar damuwoyi kala-kala. In ba a gidanka damuwar take ba, ko a ɗanta, ko a iyayenta, ko a 'yan uwanta, duk damuwa ce da take sa mace har ta kasa bacci. Wata macen kuma zaka ga jifa ne ake mata, amma bata san jifa ba ne, kawai za ta ji ta kasa bacci. Wata saboda kar ta yi baccin jifan ya shige ta ake hana ta baccin, in tana da kaman baiwar kariya. Wata kuma jifan ne zai sa ta ta baccin saboda a zo a danne ta, a yi mata abin da za a yi mata. So wannan rashin bacci ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda sai mutum ya zo gaban ka sannan zaka gane me matsalarsa.
Kamar me da menene wannan Waraka Temple suke yi waɗanda al'umma za su sani ta inda zai amfane su gaba ɗaya?
Da wuya ka zo mana da abin da ba ma yi. Misali, kamar wannan matsalar rashin baccin. Akwai wadda ta kira ni ta ce, "Hajiya," ta ce, "ni kawai na gama rayuwa." Na ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "To ai kin ga ni ba na iya zuwa gurin miji, ni ba na farin ciki, ni ba na kaza." Sai na tsaida ita, sai na ƙarasa gaya mata abin da take ci, sai ta yi dariya ta ce, "Hajiya, ko da ke mayya ce." Na ce, "A'a, ba mayya ba ce." Na ce, "Allah ne ya buɗe min na gani halin da take ciki." Yanzu da muka yi therapy nata wata ɗaya kenan, ta fi kowa zaƙin zance a group ɗina, a class ɗinmu, saboda dama da ideas ɗin a zuciyarta da iyawar da goguwar rayuwa auren, amma an daɗe abubuwa da sun daskare mata, taƙaice taƙaice ya daskare mata. Sannan akwai wani abu, mata sukan ƙullace abubuwan da suka faru da su tsakaninsu da mazajensu. Kaga wannan rashin yafiyar, yanzu a class in muna da mutum 200, in ne lecture akan yafewa miji, to sai kaga da yawa sun je sun yafewa mazajen, an dawo da ma'amala sabuwa. Abin da nake gaya mace kullum, baki isa kin kullace mijinki ba kya ma'amala da shi kuma ki ce za ki farin ciki ba. In kina neman farin ciki, to miji ne abokin partner ɗinki. So ko me ya yi miki na laifi, ki tuna Allah Subhanahu Wata'ala mune masa laifi yana yafe mana. Amma da ta ga chat ya gaya wata wata kalma ko kuma ya faɗi wani abu a kanta, shikenan ta kullace shi, sai a shekara 10 bata yafe masa ba. Ya ba za ki depression ba? An shekara 10 partner ki baki yadda kun yi dariya ba, baki yadda kun haɗa gado ba, baki yadda. Ai shi rashin haɗa gado tsakanin mata da miji shi kaɗai yana iya lalata ƙwaƙwalwa, saboda abinci ne na ruhi da ƙwaƙwalwa.
Aure yakan iya sa mace ta samu irin waɗannan matsalolin da kike faɗa. Mijinta yi yunƙurin zai ƙara aure.
Daga sanda ya yi yunƙurin zai ƙara aure, to in zuciyarta ta yi wannan fusatar, sai lissafi shedan ya ce mata baya son ki, ba kya gamsar da shi, ƙila ba ki masa kyau ba, ƙila dama ke ba mai kyau ba ce. Sake-sake, za ki fita a ringa miki dariya, za ki fita a ce an miki kishiya. Wannan sake-saken sai ya raunana zuciyarta, sai mijin ya fita daga ranta. Mata da yawa sun gaya min cewa sun daina son mazajensu saboda ya musu kishiya. To wannan sai mun jawo hankalinsu, mun jawo su a jiki, mun nuna musu kaddara Allah Subhanahu Wataala. In za ki ga laifin mijinki, to ki gane cewa shi Allah ne ya tsaro shi a haka, kuma kaddararsa ya bi. Duk matar da aka yi wa kishiya ba ta yi fitina ba, sai ta samu nasara. A research ina na riga na gane wannan. Duk matar kuma da aka yi wa kishiya ta ɗaga hankalinta, ta ki kwantar da hankalinta, ta ringa rushe-rushe, tana fashe-fashe, tana tona miji asiri, ta ne masa cin mutunci, wallahi ba ta nasara.
A ƙarshe Hajiya, wani irin jan hankali za ki yi wa mata ko kuma mazan da suke yawan ƙorafin cewa matansu ba sa iya gamsar da su a mu'amalar zamantakewan aure?
Ina faɗa musu in ce kuma sanda mijinki baya gamsar da ki, in kika fito kika faɗa, shi ma ya zama jau. Namiji baya yarda a ce masa baya gamsar da matarsa. In ta faɗa ma wata daga nan tsana take tashi. So therapyn da muke yi, akwai wadda ne wa therapy da Falaki da Nasi, ta je kuma mijin ya tashi yake ya fara gamsar da ita. Akwai wadda ta kira ni ta ce min ta mari mijin saboda ga shiga ta, amma ya kasa mata komai, kuma ya je ya ƙaro aure, ya kuma ƙarowa. Saboda akwai theory da ake ba maza cewa in ka ga ka mutu a gurin mace ɗaya, ka je ka ƙaro ta biyu. To sai ka ƙaro, ga haushin kai baka gamsar da ita, ga haushin ka ƙaro wata. Ta ce yanzu dai matan sun sa shi a gaba, a jiƙa wannan a sha, a jiƙa wannan a sha, har hantarsa ta samu taɓuwa. So su ma maza maimakon su ce ta fari barin ƙara aure shine solution na matsalata, ko mace ɗayan na gaji da ita, ya kamata su zo a yi musu therapy. Menene matsalarka? Me damuwar waccan matar? A fara gyara ta gidan. Saboda jiya muna zaune, wata ta zo ta ce, "Hajiya, tsakani da Allah mijina yana yi min duk wata kyautata da kika sani, kuɗi ma ba matsala zai bani." Ta ce, "Amma sai kwanan nan na gano ni ce mai matsalar." Ta ce, "Ina bibiyar shafin ki, ina ta ganin kina maganan magani." Ta ce, "Sai na sai guda ɗaya na gwada." Ta ce yanda ya dawo da farin ciki da kwanciyar hankali da kaza, sai na gane ashe ni ce mai matsala, ni nake cutar da shi. Ta ce saboda 'ya'yanmu bakwai ban taɓa yin magani ba. Kaga wannan ta cutar da shi. Ta ce yayi attempting ya ƙara aure ya fasa. Ta ce ashe da ya ƙara auren da ni na zama condemn, Gashi nan, gashi yanzu a wayata, yau ta bugo da muka bata jiya maganin, yau ta bugo ta ce tafiyar da zai ya fasa. Da ce ta in ta yi tafiya sai ya sati bai kira ta a waya ba. Ta ce to yau ya ma fasa tafiyar, kuma sai sa mata albarka yake, kuma ya ce ma ko ofis ba zai fita ba, yana gida. To kaga rashin gyara shi yake sawa mace ta fita daga ran mijinta. Shi kuma mijin ba zai gane rashin gyara ba ne, sai ce bari ya ƙaro wata macen. In ya ƙaro sam za a kuma kwatanta, amma in ɗaya za ta iya gyarawa, in dai maganar gamsar da kai ne ba ta yi, to a zo Waraka Temple a sai magani.
A mu'amalar
Maganin mu akwai yadda Allah a ciki. Duka wadda muka ba sai ta gode wa Allah.
A ƙarshe, idan za a neme ku, ta ina za a neme ku?
Mu yanzu ofis mu yana nan a Airport Road, a nan River Park Estate. Da an shigo ga plaza nan, za a ga signboard na Waraka Palo. Palo ne muka yi, mata su zo su baje kokensu. Allah ya rufa musu asiri ya ba su magani. Yanzu nan kafin na taho nan, wata ce ta maganin ki ƙwaya ɗaya aka ban, ban san sunansa ba, ban san wanne ba ne, kawai na dama na sha. Ta ce sai na ga mai gida gaba ɗaya ya canja, shine na taso na taho. Na ce to alhamdulillahi. So irin waɗannan abubuwan, kowa ya duba page ɗinmu na Waraka Temple zai ga yanda reviews ba duka ma muke sa ba, saboda pejin ba zai iya ɗaukar reviews duka ba. Amma alhamdulillah, duk wanda ya zo, matsalar jinnu, matsalar rashin kuɗi, matsalar mai gida ya juya min baya, matsalar kai har waɗanda suke zuwa mu gane cewa an riga an sa su a ƙungiya ko an sa 'ya'yansu a ƙungiya, ko ka ga abubuwa duk sun rikice wa mace bata gane ba, ko sun rikice wa ɗanta, ko sun rikice wa mijinta bata gane ba, in ta zo Allah yana ba da warwara. Ba mu muke warwarewa ba, Allah ne yake ba da nasara ake yi, kuma Allah yana karɓa abin.
Allah ya sa waɗanda aka yi wannan shirin don su sun ji kuma sun kalla za su amfana, kuma za su yi amfani da abin da Hajiya Aisha Ibrahim Isa ta faɗa, mamallakiyar a Waraka Temple, wadda a yanzu ta buɗe Waraka Falo domin tattaunawa da ma'aurata domin a samar musu warakar matsalolinsu. Sai ku kasance tare da ni a wani sabon shirin. Kar ku manta, ku bibiye mu a shafinmu na Fact News Hausa da kuma Fact News Africa a Facebook, Twitter da kuma Instagram. Sunana Usman Mu'azu, nake cewa ku kasance tare da ni. Ma'assalam.